Faruwa a gidan
Wannan suwaye ne? Wannan suwaye ne? Kila mai kyau ne. Malam za ka yi? To mari. Duk ma abin da za ka kai, amma wannan abincin malaka ka sai a bakin ka, wallahi wallahi ba za ka ci. Kina ina? Ko ba ka ji ne? Kina ina? Na ce kina ina, ki zo wannan makucin yaran naki zai zo zai bare ni. Kina ina? Kina ina? Ko ba ka ji ne? Ki zo wannan makucin yaran naki zai zo zai bare ni. Makuci wai shi zai bare ni.
Ai dama ya saba idan abin ya zo a haka yake.
A to kuma wannan yaran ruwan sai.
Baba na ga haka me ya faru?
Wai mari na zai yi. Kai shi giya. Ni za ka to mare ni? Mare ni. Ƙarya ne wallahi. To mare ni? Ke bari gaya miki. Duk wani ƙulumbutanki wallahi na fi ƙarfinki. A ƙwaye idon yaron nan na gani, na hango a biye-biyenki gidan bokaye kike biye kike zuwa. To ga irin biye-biyen boka, ga abin da ya baki. Biye-biyenki na bokaye ita kawo wannan abu.
Dan Allah na Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi ina da gidaje da filaye. Allah zan baka dan Allah amma ka rufa min asiri dan Allah dan annabi.
Filin banza, filin wofi, gidan me nan, gidan waye, gidana ne.
Dan Allah ka rufa min asiri.
Gida da filayen banza, gida da filayen wofi. Banza gida nan zo gida kina da filaye kina da abu. Tashi. Je ka. Allah ka da shi. Haka burɗin burɗin burɗin. Sai ka ce donin ruwa. Garɗan garɗan garɗan. Sai ka ce godiya.
Na gode baba.
Sai ka ce ɗin madankari. A gida ne mana. Dan na auren mai gida ba gida zama nawa ko mutuwa ta yi in aka tashi yanka min jihadi. Ina da gida da fili a cikin gida, dole a ban ɗakuna. Da an tashi mutu waƙi'a waƙi'a ake cewa ne.